Will go a long way in changing the way you look at life and the way you ought to be looking at life. So the paper I am about to present is on MSS, and the paper is like divided into 5 or 6 sections. First, we will look at an overview, a brief history of the Muslim Student Society of Nigeria. We look at who are the founding fathers, what are the objectives, why did they create an association and they call it Muslim Student Society. It is no longer an association now. It is a movement, it is a revolution, because over the years,
Has become like a pressure group that has become part and parcel of our learning in especially secondary and tertiary institutions. We will also look at some of the challenges that are bedeviling the success of the organization. We will also look at some of the things or some of the contributions that have been rendered in the last 60-something years. And then we will ask ourselves, we will challenge ourselves. Among the categories of product of MSS, all of us seated here, we should be able to put ourselves in one of the categories. From time to time, I will be switching off. By switching on, I mean I will be speaking English. At a point, I may be speaking Hausa. So what I'm saying is, by the time we finish this activity, we should be able to ask ourselves, what benefits have we obtained from being members of the Muslim Student Society of Nigeria? And then we will also challenge ourselves, what are the contributions we have made toward the success of that organization? So I have the technological aid that will help us. So the name of the organization, as we can see, is Muslim Student Society of Nigeria. So by this name, we are talking about the national body. As we can see, it is divided into state level, even local government level, then we go to the branches. So when we look at the historical overview, we should know that there was a time. Okay, we should also know that Western education started from southern Nigeria. Because it started from southern Nigeria, Yoruba land, especially Lagos and Ibadan, they were the first set of people that are Muslims who have association with Western education. So because of this interaction, they found themselves in a dilemma. So what I'm saying is they found themselves in a problem, and the problem is most of the teachers that were teaching them were missionaries, the Christian missionaries, and most of the schools are owned by the missionaries. Therefore, those set of students began to face challenges. Part of the challenges, for some of them, they have to change their names so that their names doesn't, the name doesn't reflect Islam. Sun samu kansu a wani yanayi na karatun boko. Suna son karatun boko, amma kuma malamansu da kuma wanda suka mallaki makarantun ba musulmi ba ne. Saboda haka sai ya tilasta wa wasu canja sunaye. Idan sunanka Ahmad ne, to ba za ka yi amfani da Ahmad ba, Saboda zai nuna maka, zai nuna wa duniya cewa kai identity ɗinka musulmi ne, sai ka ɗauki sunanka na gargajiya wanda ba kowa ne zai gane ba. Wannan shine ƙalubale na farko. Wanda suka yi taurin kai suka bar sunansu a yadda sunayensu yake na musulunci, to musamman idan suna da gemu ko suna da nisfu sak, suna ɗangala wandonsu, za su ci gaba da samun ƙalubale daga hukumar makarantar da kuma sauran ɗalibai 'yan uwansu. In an ga kai Ustaz ne, ka dinga samun matsala kenan. Kuma what I'm telling you happened even before Nigeria got its independence. Therefore, some group of Yoruba students decided that the only way out is to have a society which they will call Muslim Student Society. And the founding fathers, as we can see, these are the three people who play a very prominent role in the creation of MSS. So yau idan muna magana muna ta cewa MSS, MSS, la'alla har Amir, har ni da nake magana, muna mantawa da cewa akwai wasu bayin Allah da su suka yi saran daji wajen ƙirƙiro wannan ƙungiyan. Su Yarbawa ne, amma suna da ilimin addinin Musulunci. Kun san tasirin addinin Musulunci a ƙasan Yarbawa ya fara tun ƙarni na 14, yanzu muna 2022. As early as 14 to 15th century akwai Islam a Lagos da Ibadan da sauran ƙasashen. To wayannan mutanen su suka zauna, yadda ma aka samu sunan shine ɗaya daga cikinsu yana karanta wata mujalla wadda 'yan ƙungiyar Ahmadiyya ne suka ƙirƙiro, suka rubuta wannan mujallan. Sai ya ga a ƙasar da yanzu ake kira Myanmar, sai ya ga suna da wata ƙungiya da suke kira Muslim Student Society. Shi ma sai ya ce, to me yasa mu ma ba za mu yi wa namu suna Muslim Student Society ba? So daga wannan lokacin wayannan mutane da muka iya ganin sunansu, Alhaji Tajuddin Adisa, Aromo Shodu, Sumala Akin Lugadu and Abdurrahman Alade, they come together and they were the founding fathers of what we have today as MSS. What was the cardinal objective? Menene ƙudurinsu? Ƙudurinsu shine a samu wata ƙungiya wadda za ta ba wa musulmi kariya, saboda suna samun hantara da tsangwama da tsana daga na farko tukun turawan mulkin mallaka, don lokacin ba a ma yi Najeriya ba. Abin ya faru 1954 ne, kun ga lokacin ba a samu 'yanci ba. Sannan abin da ya faru wajen yaɗa addinin Kirista shine colonial masters sun zo akan mulki, amma sun taimaka wajen yaɗa addinin Kirista. Saboda haka su suna mulki, amma sun ba da dama wa ƙungiyoyin mission daga daban-daban daga Turai wanda za su zo su ci gaba da yaɗa addinin Christianity. Alhali members of the high table, yes, we are listening, please. Alhali su musulmi a lokacin ba su da wannan gatan. Lokacin arewa ma ba a fara boko ba, maganan da nake yi. Saboda haka sai ya zama dole kawai su su sama wa kansu mafita. If you can hear me, we don't need this, please. You are creating a burden, please. Let me conserve my energy. So ina fata kun gane abin da ya haifar da tunani irin wancan. Suna tsakiyan Krista, masu makarantar Krista ne, sannan malaman Krista ne, alhali su 'yan tsiraru ne, tunda lokacin arewa ma ba a fara karatun boko sosai ba. Shikenan, me yasa suka ƙirƙiro ƙungiyar? Ita ce, the society believes firmly in the glorious Quran and then the Sunnah of the noble Prophet sallallahu alaihi wasallam. So they believe that Quran and the Sunnah, they are going to be their cardinal of the basis.
And then they believe that Sharia, shi yasa har yanzu da kuke yin abin da kuka kira ɗazu a matsayin MSS anthem, akwai baitin da kuke kira na cewa "We want menene Quran as our constitution." So mu a Najeriya ba a samu wayewan kai ka ji ana ta maganan a yi shari'a, a yi shari'a ba, sai da ƙarƙashin ƙungiyar MSS. So tun daga wancan lokacin abubuwa sun ci gaba da faruwa. Me ya faru a lokacin da suke zaune bayan ga wa'yancan ƙalubale na mulkin mallaka da sauransu? Shine abu na farko, malaman da ɗaliban za su zauna ne ƙarƙashin malamai Kiristan. In an zo za a yi taro, ba za a yi opening prayer na Muslim ba. Kai musulmi idan ka buɗe idonka za a nuna cewa kaman kai kana da zafin aƙidan addini. Wai ana so kai ka zama secular. Me secular? Kai ka nuna cewa you don't give much attention to religious issues. Ba za ka yi nisfu sak ba. In ka ɗangala wandonka za a ce kai you are a fundamentalist. To kun ga idan da Allah bai ba wa'yancan mutane tunani na cewa duk yadda za a yi su dage kar tsangwama ta sa su ba za su ƙirƙiro ƙungiyar ba, to gaskiya da labarin da muke ciki yanzu da ba a cikin wannan irin yanayin muke ciki ba. Sannan na biyu, dole ne musulmi su dinga aikata wasu abubuwa wanda sun saba wa karantarwan addininsu. Na gaba, waɗanda na ce suke da ƙarfin riƙon addini, ko daga result ɗinsu ko kuma daga yadda abokananka za su ma tsangwama, daga an ganka da gemu ko an ganka da wata siffa ta addini, an dinga ma ba'a kenan. To kun ga psychologically lokacin mutane zai zama suna cikin wani yanayi mara kyau. So wannan shi ya kai dole mutanen su tsaya su yi wannan. A 1954, a wata na huɗu, sai suka zauna suka tattauna cewa to gaskiya mu ƙirƙiro. A wata na biyar sai aka yi launching ƙungiyar, wanda bayan kaman shekara ɗaya sai MSS ta fara samun branches a ko'ina, musamman a garin da ake kira Abeokuta, wanda shine headquarter Ogun State, sai Lagos, sai Ilesha, sai Ijebu Ode, sai kuma Ikorodu. A nan aka fara activities na MSS lokacin da MSS ta fara yaɗuwa. Sannan daga baya a cikin wannan shekaran sai arewacin Najeriya ta amsa. So tun lokacin da arewa ta ansa, sai aka yi conference na farko na MSS, National Conference, a 1955. An ƙirƙiro ta 1954, conference na farko a 1955. A nan ne mutane kamar su Broda Alhaji Abdullatif Adegbite, mutumin da ake wa kirari da shugaban addini na wancan lokacin, shi ma Allah ya ji kansa ya rasu. Ya zamanto shine president na farko, national president na MSS. Bayan haka aka gayyaci irin su Sardaunan Sokoto, su zo su fara zama da su da mutane kamar su Alhaji Inuwa Wada da sauran mutane su zo su zama patrons. So patron na MSS na farko na Najeriya mutane ne kamar irin su Sardauna. To me ne dalilin kafa MSS wanda yau muke tinkaho da ita? Yanzu mu nan muna branch ɗin FCE ne. In za mu yi activities, ba sai mun je mun rubuta leta wa gwamnati cewa za mu yi ba, tunda dama ƙungiyar mu is registered. Kawai abin da za mu yi kawai mu ai branch ne, kawai sai mu ci gaba da aiki. Amma ba mu san cewa su waye suka yi saran daji yadda har mu muka zo muke abin da ake kira rawa da bazar su ba. So na farko shine a yaɗa fahimta about the consciousness about Sharia. Whatever we do, we know that these laws that we are practicing, that are man-made laws, ultimately we have the thought that one day, inshallah, Quran will come and overtake everything.
So when we have the launching of Sharia in some part of northern states, it is all as the influence of the awareness that was created by MSS and other Islamic organizations. Another aim is to bring all Muslims in closer union and inculcate in them the true Islamic spirit of brotherhood. Da aka ana karatun boko, MSS ta yi ƙoƙarin ta cusa wa 'ya'yanta wato rabuwa da makanan ƙabilanci. Ba za ku gane haka ba sai idan Allah ya sa a cikinku wani ya taɓa zuwa IVC. A cikin abubuwan da MSS take aiwatarwa a shekara-shekara, akwai taro da ake cewa IVC. Kamar yadda ka san a Izala muna zauna muna lissafa wa'azin ƙasa, wane ka je wa'azin Bauchi, wane ya je na Yola. To a MSN kuma muna ƙirga, in muna hira za mu tambaya, wane IVC ka nawa? Menene IVC? International Vocation Islamic Vocational Course. Ana zuwa a leadership training, ana wa'azi, ana ta'alimat da yawa. Muna fahimta? To wannan in ka je can, sai mutumin da yake Anambra ko wanda yake Port Harcourt, member na MSS, sai ya rungume ka a matsayin ɗan uwansa, alhali bai taɓa ganin ka ba, alhali ma yaren ku ba iri ɗaya ba. So wannan an samu wannan daman a ƙarƙashin MSS ne. Sannan ƙarƙashin MSS ne yawancin iri na, ban san Dr. Sadiq ba, amma ni dai kam karatun ƙur'aninmu yawanci abin da ya tasirantar da mu zama ƙarƙashin MSS ne, saboda an samu malamai ko kuma ɗalibai wanda iyayensu ahli sunna ne kuma suna makarantar boko. Saboda haka sun yi karatun addini, suna da hadda. So in sun zo makarantar boko, they continue to teach us Quran. So and that was how we were able to be among people who can recite Suratul Fatiha at least, insha Allah. Then to promote general welfare of Muslims and safeguard their fundamental rights in any community. Akwai abubuwa guda biyu da suka faru kwanan nan. Wata ɗaliba ɗaya, case ɗin ya ɗan tsufa, amma dai duk suna da alaƙa da sanya hijab. Shine wata principal ta zane wata yarinya saboda ta sa hijabi. Abin ya faru a kudancin Najeriya ne. MSS ne ta fara ɗaga maganan har aka samu musulmi lauyoyi suka shigo, aka je aka shiga kotu. A wani waje an ci nasara, amma a ɗaya case ɗin ba a ci nasara ba. So wannan yana ɗaya daga cikin nasarori ko kuma abubuwan da aka yi. Another one is to constitute a strong force for the propagation and strengthening of Islam. Activities ɗin MSS sun kai har ana yin da'awa, har an ci nasara, wasu sun karɓi kalmar shahada dalilin abubuwan da MSS take yi. Bayan haka, in akwai wasu wanda aka tauye musu haƙƙi, lokacin 80s yawancinmu ko yayinmu sun sa gajerun wanduna ne lokacin da aka fara secondary school. Amma yawancin 'yan set ɗinmu da kuma 'yan bayanmu, 'yan matan ba sa sa hijabi. An bar ki ki doguwar riga a matsayinki na musulma, amma a lokacin ba hijab. Ina gaya muku, har irin su 1984, 1985 ba hijab a cikin uniform ɗin secondary schools na public school. MSS ne ta fito da abubuwa. Yau ka ga ana muzahara, duk da dai lokacin ɗan gajiyar ɗan riga ce ‘yar guntuwa, wanda suke lokacin za su tuna. Har mazan kuma a lokacin akwai wanda gajeren wando ake sawa. Wannan uniform ɗin da kuke gani yara 'yan secondary suke suna sawa, ashe MSS ne ta je ta yi faɗa akan wannan abin, Allah kuma ya sa aka ci nasara. Ba na mantawa, an yi wata muzahara ko 1986 ko 87, saboda principal ɗin wata makaranta ya hana a sa loudspeaker a masallaci. Kuna fahimta? Ba za a yi kiran sallah ba, principal zai ce wai loudspeaker tana damun shi da ƙara. Saboda haka ba a yadda ba, sai da aka je aka dinga rikici a lokacin ana Bauchi State ne, sai da aka dinga zuwa me ake kira education board, Ana caccaka tsinke akan a bar mutane su yi kiran sallah. Ashe idan buraza, ku yi haƙuri, nakan kira ku da wani suna, nakan ce sabbin burazu, ba muzantawa bane, amma ni abin da nake nufi, burazu ne yanzu suke MSS amma ba su san gwagwarmayan da da aka yi ba. Kamar akwai asabiquna al-awwaluna a MSS, wanda su ake yi wa barazana da za a kore su daga makaranta, su ake zuwa a zane a assembly saboda sun je sun yi sallar la'asar. Kai yanzu ka zo ka samu ma duk babu irin wannan, dan yanzu musuluncin ya zo ya tabbata. Ashe MSS ba abin yarwa ba ce. Sannan to actively participate in establishment and promotion of good governance. Hatta abin da ya shafi mulkin ƙasa yanzu, nakan tuna sunayen mutane prominent wanda wasunsu sun zama vice chancellors, wasunsu a yanzu haka professors ne. In ka bi tarihin yadda suka yi karatu, za ka je ka samu ɗaliban MSS ne, MSS ne ta goya su. Misali, zan muku misali da Professor Salihu Shehu, wanda da lecturer ne a FCE. A lokacin su ne suke tsayawa ana ta gwagwarmaya. Ya zama professor, amma har yanzu kuma yana nan yana amsa suna na activities na MSS. Hatta professor da muke alfahari da shi a yanzu, product ɗin MSS ne. So challenge ɗin da na ce zan mana shine, MSS ta producing wasu irin mutane wanda mahaddata Ƙur'ani ne, kuma ina kiransu arrasikuna fil boko. Karatun boko ma karatun zaure suka masa, ba hawan feda suka yi wa karatun. In ba za ka gane haka ba, sai idan ka je ka samu wani mahaddacin Ƙur'ani yana wa'azi, ɗan arewa ne kuma da turanci yake wa'azi, sai ka gane cewa lallai MSS ta yi aiki. So duka wannan irin nasarorin MSS ne. Sannan abubuwan da MSS take yi a ƙarshe-ƙarshen nan, irin lecture da Dr. Sadiq zai zo ya mana, shine kawai yanzu ba wai a zo a yi wa'azi a watse ba ne. Akwai hikimomi na rayuwa wanda a da in kai karatun boko kana gamawa kawai za ka samu aiki, har ma kawai gama makaranta kawai samun aiki ne. To an zo lokacin da a yanzu in kana son tirela na masu NCE a Gombe, za ka yi ta cika tireloli wanda suna yin wani abu ne wanda shi ba su suka so su yi ba. So dole ne a zo a dinga karantar da matasa hikimomin yadda mutum zai dogara da kanshi, despite the fact that kana da degree ko kana da NCE. Mene vision da mission na MSS? Kalman vision, we are talking of a very long term goal. Kana da wani hadafi, kana da buri da kake so ka cimma. To mene burin da MSS take so ta cimma? Shine to establish an Islamic ummah governed by the principles and rules of the Sharia within the next 50 years. Kun ji burin MSS. Ana so a gina wata al'umma wadda musulma ce. In fact, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitabi lakana khairul lahum. So wannan al'umma, MSS tana so a gina irin wannan al'umma. Ma'aikatan gwamnati ne, amma mutane ne waɗanda they are religiously conscious. Yanzu misali a FCE Gombe da GSU da Kashere, muna da wasu mutane wanda da 'ya'yan MSS ne, amma yanzu su ba za a kira su ɗalibai ba, ba za a kira su Muslim Student Society ba, sai aka canja sunan aka kira su Muslim Umma. Abinda Muslim Student Society take yi, shi wannan Muslim Umma ɗin take ninninkawa. Kamar misali a FCE, kowane ƙarshen salary, kowane lecturer wanda ya yadda, ana cire wani percentage wanda ake turawa wannan ƙungiyar da ake kira Muslim Umma. Duk ɗan Muslim Umma product ɗin MSS ne. Za ka je ka same shi yana da wani tarsashin addini tare da shi. Zan muku misali da wasu daga cikin waɗanda muke tare da su yanzu. Kun san shugaban al'umma na currently na MSS na FCE shine Dr. Usman Ali.
Ya je Malaysia ya yi karatu, amma bai iya aske gemun shi ba. Tasirin MSS ne. Yana ɗaya daga cikin mutanen da a FCE zai tashi ya ja aya, ba alaramma, ya ja aya kuma ya fassara ayan da Turanci. In mun tambaye shi ina ka samu wannan tasirin, sai ya ce mana MSS ce. Ashe MSS ba abin yarwa ba ce. Ko ni yanzu da nake magana a nan, maganan da kawai dalili na kawai na samun tsayuwa a nan shine I was a member of MSS tun 1984. To kawai ɗan zama da su malam da muke yi, wayannan suna yi muna ji, wayannan suna yi muna ji. To tunda ana yi muna ji din, mu ma kawai sai muka fara riƙewa, shine har muka zo gaban ku muke yi. Kun gane? So meye ne mission ɗin? Dama abu guda biyu ne. Vision tafiya mai nisa ce. To me za ka yi wanda zai zama ma guziri? Shine mission. So me mission ɗin? MSSN will work relentlessly toward the establishment of a society that foster all-round human development. To achieve this, MSSN will continuously strive towards strengthening the Ummah educationally, economically, spiritually, politically, and any other sphere of life. That is why among the activities we do, we have political forum, we have leadership training, so that wherever a member of MSSN found himself, he will be able to integrate and he will be able to contribute toward the upliftment of the Muslim Ummah. Bayan haka, me gudunmawar da MSS ta mana? To, shine na farko, ta ba da haɗin kai. Duk inda memban MSS yake, ba ma bambanta junanmu. Kawai inda kai musulmi ne, daga ran da kai rajista a secondary school, to kai memban MSS ne. So ba ruwanmu da cewa kana siyasa ko addinin ƙabilar ka kaza ko daga ɓangaren ƙasa kaza ka zo, kawai kai memba ne. Na biyu, tana kawo national integration saboda activities da take yi. Na muku misali da national conference da kuma IVC. Kowane shekara ana yin national conference, sannan ana yin IVC, Islamic Vocation Course. Sannan kamar yadda na bada misali, MSS ta ci gaba da training ɗin shugabanni a Najeriya wanda sun zama abin misali. Su ne na ambaci wasu daga cikinsu, kamar Professor Salihu Shehu da wasu ɗaruruka wanda ma ba zan iya faɗin sunansu ba, da kuma irin Professor Isa Ali Pantami. Sannan it remains a pressure group, ta zama kamar wata ƙungiya ne. Duk inda aka ce za a yi jayayya da musulunci, abin da ya shafi karatun boko, to maza maza za ta tsaya ta ga cewa ta ƙwato wa musulmi haƙƙinsu. Sannan ta ba wa musulmi ƙarfin gwiwa su iya zuwa su nuna addininsu. Ba na mantawa, akwai wata rana da muka je muka yi sallar la'asar, sai wani malam na an ce baya raye yanzu, sunan shi Malam Amos, sai ya sa mu muka yi layi. A ranan ana wuyan ruwa sosai, daga Gandu sai mun je vocational ko comprehensive neman ruwa. Saboda haka mu kuma yan MSS ne, ba zai yi ba za mu yi sallar la'asar ba. Karatun an yi zuwa rana a wannan shekarar, duk yadda za mu yi sai mun je mun yi sallar la'asar. Da muka dawo, sai Malam Amos ya jera mu da pambels, ya zane mu don me muka je. Maimakon ya sa yawan mu ya ragu, inda mu shida ne muka yi, washe gari kawai sai ga kamar mutum 30 sun zo kawai a zane su kawai, saboda kawai mu MSS ne. To mu kawai abin da muka taso da shi kenan, kuma har yanzu da shi muke tinƙaho akan lalle MSS ɗin nan ba za mu rabu da ita ba. So za ku in zai yi mu sharing muku wannan abin, za ku ga contribution suna nan da yawa, amma akwai inda nake so na isa. Bayan an yi abu a cikin ƙasa, hatta a waje MSS ta ba da wasu gudunmowa. Kamar misali, akwai ƙungiyoyi wanda wasu suna America ne, wasu suna India ne da sauransu, wanda ta dalilin activities na MSS aka yi linking da wayancan ƙungiyoyin, kuma yanzu suna nan suna yi wa addini hidima.
Yaya tsarin MSS yake? Tsarin MSS kamar federal government da state government da local government ne. A national level muna da Amir, wanda akwai National Working Commission, sannan akwai Federal Executive Council na MSS. Wannan su suke national level. Yawanci activities ɗinmu, in dai ba wani abu ya sa za a yi wani activity na national ba, mu local branches ba mu cika sanin ma members ba, idan dai ba wanda suke suna area council ko suna area unit ba. Mu da muke branches kamar FCE, yanzu yau in zan tsaya in tambaya waye ne national amir, waye national treasurer na MSS, ba dole ne kowa ya iya sani ba. Amma in na tambaye ka waye amir ɗin MSS na FCE, za ka iya sani saboda shi yake kusa da kai. Amma dai mu sani cewa muna da national, muna da kuma state. So a state level, kafin state an yi zone. So muna da zone guda biyu ne. Zone A shine arewa, duk jihohin da suke arewa suna ƙarƙashin zone A, amma duk wanda suke B suna kudancin Najeriya ne. So zone ɗin ma sukan yi meeting ɗinsu kamar misali shekara-shekara. So MSS ɗin Gombe da na Bauchi da na Jalingo da na Maiduguri da na ina za su haɗu a matsayin zone ɗaya. Na Lagos da na Oyo da na Ogun da na Port Harcourt za su haɗu su ma a matsayin zone ɗaya. Bayan haka za mu zo jihohi. A jiha ana kiran MSS area unit ne. So in ka ji an ce area unit, ana nufin MSS uwa a jiha wanda ita take kula da jiha. So yanzu muna da amir, muna da treasurer, muna da sauran abin nan a state level. Bayan haka muna da area council. So area council an sake yiwa ƙasa, zai yiwu local government ne, zai kuma yiwu sauran branches ne. So activities ɗin MSS a nan su suke kula da shi. Yadda muke da national, nan ma akwai amir, akwai treasurer, akwai duk sauran wayannan ƙa'idojin. Menene programs ɗin da MSS take gabatarwa wanda na ma wasu ba su sani ba? To ya kamata ku sani. Na faɗi guda biyu: ana yin national conference shekara-shekara, sannan ana yin IVC wanda yana zuwa ne 22 zuwa 31 ga watan Disamba. Yanzu nan da Disamba mai zuwa, daga 22 ga wata zuwa 31 za a yi IVC. A wani jiha za a yi IVC ɗin bana? Ban ji ba. To bana za a yi a Kwara ne. Kwara kuma tana wani zone A ne ko tana zone B ne? Tana A ne, saboda tana arewa ne. Sannan ana yin National Higher Institution Convention. Universities da colleges da polytechnics su ma sukan haɗu sai su yi wani taro nasu. Sannan akwai National Leadership Training. Za a zo a tara matasa a koya musu hikimomi na shugabanci. Sannan akwai National Quiz Competition, akan zo shi ma at national level. Bayan wannan, me alaƙan MSS da sauran ƙungiyoyin addini? Na farko zan fara magana akan ƙungiyoyin addini da suke cikin da'irar musulunci. Idan ka zo makaranta kana yin rijista da ɗan Izala A, da ɗan Izala B, da ɗan Ƙadiriya, da ɗan Tijjaniya. These are the major ones. In ka zo to duk ka narke a cikin MSS. In ka zo a gun zaɓen officials da sauransu, kawai kai member na MSS ne. In an zo kuma, tunda dama mun faɗa, Ƙur'ani da hadisi su ne guidelines ɗin. So duk abin da za a yi zai zamanto karantarwan Ƙur'ani da hadisi za a yi. Banda ƙungiyar da suke cikin musulunci, akwai ƙungiyoyi wanda watakila ma ba na musulmi ba ne. Kamar a nan makarantar ina iya tunawa Akwai wata shekara da muka yi wani taro, hatta bana da aka buga haɗaka ce tsakanin Musulmi da Kirista. Abin zai ba ku mamaki, saboda a cikin karantarwan da MSS ta mana, a cikin karantarwan da muka samu na Musulunci ƙarƙashin MSS shine wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'amana. Muna tare da mutanen da su ba su yadda cewa Allah ɗaya ba ne. A matsayinmu na officials ko kuma members na MSS, in dai mun samu maƙwabtaka da su, to mu masu talla ne, za mu tallata musu Musulunci. Ba zai yiwu ka zauna hostel da wanda ba musulmi ba, ko ku zauna class, ko kuna da wata majalisa a cikin makaranta inda kuke zama, ba tare da kayi wani abu da kake nuna wa wannan mutumin cewa ga kyawun Musulunci ba. In an yi haka, wata irin da'awa ce mai ƙarfi wanda ko da mutum bai zo ya karɓi kalmar shahada ba, ana cin nasara wajen rage masa zafin tsana ga Musulunci saboda kyakkyawan mu'amalar da musulmi ɗan MSS yake yi da shi. Zai ga an ba da amana, sai ya ga ce masa, ai kai amanan nan dama kai musulmi ne, you are a member of Muslim Student Society, shi yasa in ka tsinci handset baka ɓoyewa, kana so ka yi amfani da wannan ka nuna masa cewa ga karantarwar Musulunci. Ya baka ajiyan abu, har ma ya dinga alfahari cewa gare ya ba wa musulmi ajiya akan ya ba wa wani wanda ba musulmi ɗan uwan shi ba. So wannan irin abubuwan da ake yi kenan. Shi yasa a wancan shekaran muka haɗa kuɗi da mu da su, sai muka je muka gayyato Bin Usman, muka gayyato wani pastor, su zo su gaya mana wai shin zafin kai da ƙyaman juna daga musulmi yana zaune sai wani Krista ɗan class ɗinsu ya zo ya zauna, kawai sai musulmi ya tashi. Dan me? Wai shi Krista ɗin najasa ne, wai kar ya taɓa shi, ko in ban san ina aka samu karantarwan ba, wai idan ya taɓa ka ko alwalarka za ta karye ko ma wankanka zai karye ne. To wannan sai yana ta jawo wani irin tsangwama. Shi yasa aka kira wa'annan malaman su zo su mana wai ya karantarwar Musulunci game da maƙwabtaka yake. So zan je a taƙaice, mai nuna lokaci ya nuna min cewa ina da sauran lokaci. So ga challenges ɗin, wato ƙalubale. Me ƙalubale na farko? Ƙalubale na farko da yawanci 'ya'yan MSS ke samun kansu a ciki shine rashin ilimin addini. Zan muku misali da wani abu ya faru. Mun je symposium a Nafaɗa 1980 wani abu. Ga mu da rawani, ga mu da kabbara, duk abin da aka yi a takbir, Allahu akbar. Ga mu da son barin gemu a lokacin, gemun ya ɗan fara fitowa. Sai sallar magariba ta same mu, saboda rokan da muka je da ita ta lalace. Da aka yi sahu za a yi sallah, sai muka yi wa magariba ƙasaru. Da mu da amir ɗinmu da waye-waye ɗinmu kawai muka jeru, sai muka yi wa magariba ƙasaru. Me ya faru? Ɗan MSS idan bai je ya yi karatun addini ba, zai zama yana da son addini, yana da zafi, yana so ya ga Musulunci ya ci gaba. To amma garin haka kuma sai a je a taɓarna. So ina so in ɗau wannan daman. Dole ne musulmi ya zamanto yana da wayewa, yana da ilimi akan addinin Musulunci. Kuma haka ba zai wadatar ba, ba za ka ba wa MSS gudunmuwa mai kyau ba idan ilimi ɗaya kawai kake da shi. Ba za ku gane haka ba sai idan kuna misali da wajen da'awa. Ana so a tafi Enugu ko ana so a je Port Harcourt, za a je a yi wa'azi. Akwai malamin da in ka sa shi ya je wa'azin, wa'azin ba zai yiwu ba, saboda mutanen da zai je ya yi wa wa'azin ba sa jin Hausa, shi kuma ba zai iya wa'azi da Turanci ba. Kun ga ƙalubale ne ga ɗan MSS. A same ka misalin da na yi ɗazu, gashi mahaddacin Ƙur'ani, sannan kuma mutanen da nake kira arrasikuna fil boko, boko ma karatun tsangaya suke mishi.
Da gaske suka yi karatun. Ku kalli Dr. Isa Ali Pantami, idan yana lecture zai zo bai riƙe takarda ba. Ayoyin ni har yanzu wannan abin ban samu wanda ya mun bayani ba. Wai shi da ya haddace Qur'ani sai kuma ya zo ya haddace shafuffukan da kuma ayoyin. Shi zai ce ma wannan Isra'i ce aya ta 27, wacce wanda ka jawo ta Suratul Ma'ida ce ta aya 5. Ni dai gaskiya har yanzu I am fascinated. To ina ma a ce za mu ci gaba da samun irin wayannan. Yanzu dan Allah, ko a ƙasa idan aka je majalisa ta ƙasa, idan Professor Isa Ali Pantami yana magana, akwai wani ɗan kudu da zai zo ya kalle shi ya ji cewa, da Allah, these Muslims, yadda suke cewa Muslim, these Muslims, your pronunciation, you don't know English. Akwai wanda zai mana haka? To amma idan mun zama musulmi, ustaz mai rauni, ka iya Ƙur'ani, ga gemu, ga nisfu sa, ga aswaki, masha Allah, amma ustaz ba zai iya wa'azi da Turanci ba, to gaskiya an samu minus. Attitude of members to the society's activities. Yanzu yau mun zo nan mun yi awa ɗaya muna jiran ku ku fito. Yana nuna cewa idan da yau na gayyato wani DJ ne zai zo ya ba da zafafa guda 10, wallahi wajen nan sai ya cika yadda ba za a samu masaka tsinke ba. Dama za a je FM, Progress, Vision, GMTV, za a sanar cewa MC wane wane zai zo zai ba da zafafa guda 10 a FCE PES Hall. Amma da yake mu zafafan ayoyi za a bayar, kuma da kuka gayyace mu wanda za a yi wa walima, sai dai mun yafe muku daga duniya har cikin kabarinku, mun yafe muku. Allah ya sa ba za ku ƙare mana haka ba. Wani matsala kuma shine lack of continuity in the leadership. Kowane MSS shekara ɗaya suke yi, so idan sun zo za su yi plan, sai su yi plan na shekara ɗaya. Duk kuɗin da aka tara na wannan shekarar sai sun tabbata sun kashe kuɗin duka, ai su suka tara a shekaransu. Wannan matsala ne. Me yasa ba za ku zo ku yi tunani me MSS ba ta da shi ba? Kar ku ce na muku gori, amma idan gorin ne ma na yi. MSS PRO ya kira ni ya ce da Allah ana neman projector, da Allah mu taho da projector saboda dakta ya ce zai zo ya yi amfani da projector. Sai na tambaye shi, yanzu dan Allah MSS ba mu da projector? So yanzu muna gaya wa 'yan set ɗin gaba da za su zo, incoming set, kar ku damu da yin walima sai kun zo kun ta ba mu kayan abinci ku kashe kuɗin ku a wajen. Kar ku damu da yin jota, ku kalli wani abu ne MSS na baya za su yi ta amfani da shi sai ku yi, shine kabar legacy. Amma idan kuka ce yadda ake yi a baya, kowane set za su tara kuɗinsu kuma sai sun tabbata sun kashe kuɗin gaba ɗaya, to gaskiya ba a ci gaba ba. Abu na gaba shine influence of other Islamic organizations. Idan akwai ƙungiyoyin addini wanda activities ɗinsu suna zama ƙalubale, kamar abubuwan da ake a MSS bai tafi da irin abubuwan da suke yi ba, so zai ba da rashin haɗin kai. So mu kuma kullum muna kira cewa idan an zo makaranta, kowa ya ajiye wani individual association ɗinsa ya zo ya rungumi MSS. Insha Allah ba za mu kauce akan Qur'ani da hadisi ba. Abu na gaba, lack of guidance and synergy. Duk makarantun da zaka je zaka samu MSS suna yin activities ɗinsu akan wa kansu ne. Misali, ai akwai Muslim Umma. Me yasa MSS da Muslim Umma ba za su zo suna yin activities iri ɗaya ba? Kwanakin baya mun yi dashen bishiyoyi lokacin akwai sauran damuna. Bayan kaman wata ɗaya bishiyoyin sun ƙone. Sai muke tunani, ai da MSS muka sa, mu Muslim Umma mun zo mun shuka bishiyoyi sadaqatu jariya, amma an zo ba a ba da ruwa. Da cikin MSS na makaranta sai mu je mu samu Amir, sai mu ce musu, to ga bishiya kaza mun dasa, MSS ku ci gaba da ba da ruwa. In ya ga dama ledan pure water guda ɗaya kawai za a je a ba wa bishiya ɗaya da yamma, gobe da safe a bayar, zai sa bishiyoyin insha Allah za su rayu. Amma bishiyoyin da muka shuka, ina jin an donating mana sun fi guda 200, amma a yanzu gaba ɗaya yawancinsu sun bushe. Ƙalubale na gaba Shine matsala ta shugabanci. Wani lokaci ma har a samu rashin gaskiya daga cikin officials na MSS. Kamar misalin da na yi, ai muna da sauran organizations, muna da NASESA, muna da VESA, muna da sauran organizations wanda ba religious organizations ba. Yadda suke yi su ma, in sun tara kuɗinsu a shekaran za su kashe. To a cikinsu za a je a samu chairman da maybe da treasurer, wasu kuɗi sun salwanta wanda ƙungiyar bata san yadda aka yi da kuɗin ba. To a shekarun baya an taɓa samu MSS ma tana da irin wannan matsalar. Misali, an tara kuɗi kamar misali dubu kaza, amma da aka zo za a yi auditing sai a samu wata 150,000 ko wata 70,000 ta ɓata. An rasa cewa to ranar walima ne ko kuma macijin da yake cinye kuɗin gwamnati ne ya zo MSS ma sai ya cinye 70,000. So wannan 'yan masu zuwa nan gaba, in kun zo ku kiyaye wannan, ya zama akwai transparency wajen gudanar da ƙungiyar. Wani lokaci MSS tana samun matsala, musamman a kudancin Najeriya, daga school authority. MSS za ta yi activity, sai makaranta ta zo ta ce ba za a yi activity ba. Mu ma a nan da mun sha fama da wannan, amma dai alhamdulillahi a cikin garin Gombe yanzu babu makarantar da za a ce wai za a yi MSS, principal ya zo ya ce ba za a yi ba saboda za a kawo tashin hankali. Mu lokacin da muka taso haka ake gaya mana, in mun ce za a yi wa'azi sai a ce ba za mu je Doma ba, ba za mu je ATC ba, wai in mun je za mu kawo fundamentalism, za a kawo riot, sai a hana mu shiga. So ku yanzu insha Allah ba ku da wannan matsala. So insha Allah idan abin da muka kalla na gudunmuwan da MSS ta bayar da kuma ƙalubale, in za mu je mu kiyaye, to insha Allah nasarorin da MSS za ta ci, wanda kuma za ta ci gaba da yaɗa musulunci a makarantunmu na boko, ba za a iya ƙiyasce su ba. Amma idan attitude ɗinmu ba za su canja daga yadda muke gudanar da al'amura ba, to MSS za ta zama kullum ita ce ƙungiyar da ake raina ta a cikin makaranta. In an gayyaci mutane ba za su zo a kan kari ba, ko kuma ma wasu ba za su zo ba. Wannan shine a taƙaice tarihin kafuwar MSS, gudunmawar da wasu mutane suka bayar da kuma ƙalubale da muke ganin idan mun kiyaye su, insha Allahu burin da muke da shi na cimma abubuwa na musulunci a makarantunmu za su ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you very much.
Thank you very much.